Assalamu alaikum warahmatullah. To mun fita daga ECOWAS, AES yanzu ake tafiya. Burkina, Mali da Niger. Kowa sai ya yi ƙoƙarin yanda zai gyara don AES kin nan tafiyar mu ta yi kyau. To in muna son mu gaya ma gaskiya, mu 'yan Niger, ƙasar mu za mu yi magana bisa akwai gyara gaskiya da yawa da ya kamata a ciki. Gyaran farko na tafiya a cikin Niger shine na cewa akwai son rai. Akwai son rai yau a cikin tafiyar mu ta Niger. Ko su wanda suke riƙe da muƙamansu ko kuma wanda suke so su ma a ba su wani muƙami. Har yanzu 'yan Nijar kinmu, manyan ma'aikatanmu da kowa ma da sauransu, kowa ta kanshi ce yake ba ta ƙasa ba, sai dai wasu 'yan kaɗan wanda kawai Allah ya rufa ma a zuciyansu asiri. Kenan kukan da ɗan Nijar yau yake shine na cewa duk da cewa ya ba da suciyan, duk da cewa ya ba da goyon baya, duk da cewa ya yarda da tafiyan wannan ta CNSP da hukuma Ali Lamine Zeine, sai dai akwai wasu abubuwa da suke faruwa na cewa baya bayyanuwa na yin adalci a cikin Nijar, shine na rashin adalci, shine na rashin shari'a. Ba shari'a kawai na cewa wai a kamo kuɗi ko kuma a kamo wanda suka cuci ƙasa a hukunta su ko kuma su dawo da arzikin ƙasa, a'a, shari'a ta tafiya, justice social. Har yanzu musamman ma mutanen karkara da mutanen ƙauye ba a yi da su, ba a kula da su. Duka yawancin decision idan an hito a cikin Niger, zaka ga ana aiki da shi ne kawai a cikin ville-ville, a cikin garuruwa. To su kuma 'yan karkara cikin su 'yan ƙauye, menene yake hanawa a riƙa aika mutane su ma can nesa wanda za su kama musu, tunda su ma 'yan ƙasa ne kuma su ma suna ba da gudunmuwansu sosai na ci gaban ƙasa, na bunƙasa ƙasa? Rashin adalci a mu'amala, rashin adalci a justice social, akwai babban matsala yau a cikin tafiyar mu ta Niger. Akwai masu riƙe da aiki da yawa, akwai ministère da yawa wanda mun gani da cewa kawai mafiya ne ake, akwai direction da yawa wanda mun gani da cewa kawai mafiya ne ake, akwai gouvernorat da yawa wanda mun gani da cewa kawai mafiya ne ake. 'Yan ƙasa sun gani, tabbaci ne, ba wani kayan ɓoye-ɓoye ba ne. Amma har yanzu kaman shi prime minister ba ya sani ne ko kuma ya yi shiru ne. Akwai abubuwa da suke faruwa a cikin Nijar da yawa na rashin adalci, na cin zarafin ɗan ƙasa ɗan Nijar, amma duk da haka hukuma kuma ta yi shiru, ba ta dibawa. Matasan Nijar wanda tun da aka fara wannan tafiyan su suka kama, suke ba da lokacinsu, suke ba da ƙarfinsu, suke ba da lafiyansu don a yi wannan tafiyan. Har yanzu matasan Nijar, CNSP ba ku cuɗa da su, ba ku neman wani abu da kuke kama musu don su gyara. Matasa da yawa yau a cikin Nijar ko kuma a wajenta suna neman a kama musu don su kama su yi aiki. Wasu su yi noma, wasu su yi kiwo, wasu suna da proje-proje kinsu wanda in an kama musu za su tafi. Hukuma ba zai kamata ba a ce ta hito wai ta ce ma matasa ku je ku yi ma kanku. Matasan Nijar suna da karatu, suna da idea, suna da tunani su je su yi wani plan, su gyara wani abu, amma ba su da kuɗin abun. Kenan wannan ba za ka zo ka ce ma matashi ba wanda ba shi da kuɗin ya je ya wani proje, ya je ya nemi kuɗin shi shi da kanshi. Ya kamata a ce tafiya ce wanda ake tallafa musu. Mun gani Burkina Faso yanda Captain Ibrahim Traore yake sayo kayayyakin aiki ko na noma ko kuma na shibka ko kuma kayan wasu industry da sauransu wanda ake tallafa ma matasa don su kama. In matasa suka samu aiki, ƙasa sosai zata tahi, ƙasa sosai zata tahi kyau. Akwai son rai, akwai sanyi cikin tafiya. Koldef da kanta wanda aka rushe ta aka yi sabuwa jiya, yanzu har yanzu mutane ba su ma san sabon Koldef kin yanzu ita ce za ta yi aiki. Abu ne da ya shahi justice na shari'a wanda ba a yin shi cikin transparency, wanda har yanzu wasu 'yan Niger su gani suke har yanzu justice kin irin lokacin siyasa ce, ba justice ba ce ta adalci. Justice ce ta cewa in ka san wani ko kuma in kana da ƙarfi kana iya yin abin da ka ga dama, babu wanda zai taɓa ka, babu wanda zai kama ka. Har yanzu mutane suna ganin da cewa justice ce irin ta 'yan siyasa wanda kullum mai ƙarfi shine yake danne mara ƙarfi. Har yanzu mutane suna ga justice ke mu justice ce irin ta da wanda shari'a ce ake yi ma mai ƙaramin ƙarfi amma ba a taɓa masu manyan ƙarfi. Gyararraki ne da ya kamata mu yi. Wannan yanzu ana zancen arziki namu a cikin ƙasa. Yana da kyau hukumarmu ku samu yadda za a yi a yi industrializing Niger, a buɗe masana'o'i wanda za su bunƙasa ƙasa, a buɗe wurare na program da yawa na investissement wanda za su riƙa bunƙasa ƙasa. Ku buɗe Hanyoyi wanda za a yi akwai communication da ƙasashen waje wanda za a kirawo mutane wanda za su shigo cikin ƙasa su yi investir a cikin Niger, su sa kuɗinsu don su su arzuka, mu ma mu arzuka mutanenmu na Niger. Ya kamata yanzu gaskiya a daina dogon discours, a daina wasu meeting meeting. Ya kamata yanzu mu Niger mu sa takalma na aiki. Kuma wannan daga leadership ne, kuma wannan daga su masu tafiya da harkan ƙasar ne, shugabanninmu namu na ƙasa. Lokaci ne na aiki, lokaci ne na mu nuna da cewa cikin AES kenan mu ma ba za a bar mu a baya ba. Da fatan hukumarmu za su ɗauki wannan decision kin, da fatan hukumarmu za su fara wannan abin a yanzu. Gaskiya mu dai kam 'yan Niger, hukumar Niger, ba mu da uzuri inda ba mu yi aiki ba. Muna da arziki ko kun sani, muna da matasa mun sani. Duka wata rashin shari'a abu ne wanda za a iya magance shi. Ko kuke da ƙarfi, ko kuke da komi da komi wanda za ku ce ma mutane su magistrat kin, su jujin, su minister na justice kin, su wasu president na wasu kurkurkin ko ma kurna ina ne, inda harkan justice ne ku ya kamata hukuma Ali Lamine Zeine ya kamata ku yi magana ku gyara. Ministorinku ana nan ana ta wasa, ministorinku suna nan suna ta abizan pouvoir. Ya kamata ku sa ido ku diba. Premier Minister General Tchiani kuma haka ya kamata yanzu lokaci ne na tsanaitawa don a samu a yi aiki mai kyau. Allah ya kama mana, Allah ya samu.